Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa a yau ranar Litinin kuma kai tsaye. Kamar yadda na gaya muku, yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan, wanda babban bakonmu ya riga da ya iso. To, barkamu da dawowa.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin namu dai. Mu kamar da ku sani, muna tare da Alhaji Atiku Abubakar, wanda aka fi sani da wato Alhaji Atiku din dai, kuma mai sharhi ne akan al'amuran da kullum, kuma dan siyasa, kuma mai fashin baki. Ranka daɗe, mu ne maka barka da zuwa.
Barka da
To, sannu fa. To, alhamdulillah. Fatima, ina jin a cikin shirin namu a madubi jaridar ta rawaito cewar mu ɗauki batun magana na shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Olusegun Obasanjo, inda yake cewa Najeriya tana buƙatar mutum mai ɗan taɓin hankali kaɗan wanda yake ba ji ba gani. Ma'ana yana nufin dai a samu mutumin da zai taɓa kowane ɓangare kuma zai musu adalci. To, ranka daɗe, ka dai ji abin da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Olusegun Obasanjo ya faɗi. Menene fahimtar ka dangane da waɗannan kalamai nashi?
Tsohon shugaban ƙasa dai?
Na tsohon shugaban ƙasa.
Abin da yake nufi shine wanda zai zo ya zama yana aiki ba tsoro. In aiki ya kama a taka wani, sai a taka shi. In aiki ya kama a bincike wani, dole a yi bincike. A kudan shugabanci da mutane suna shugabanci yanzu da tsoro, wani ba iya taba shi. Akwai mutane da yawa a ƙasa wanda yake su sun san cewa za su iya taka kowa, har ita gwamnati ma ba abin da zai faru. So abin da yake ba wai wanda mahaukaci a hanya ba. Ba wai yana nufin mahaukaci a hanya ba, sai dai wanda yake zai iya yin aiki sosai, domin kusan manyan mutane kasan ma mahaukatan ne, shi yasa ake buƙatar mahaukaci da zai yi maganin su.
Na'am. To, lalle fa. To, amma baka ganin cewar ita wannan gwamnati tana kwatantawa don da ke take yanzu yanzu aka ji an kama mutum da wasu magudan kuɗi, an ji an kulle shi, ana bincikensa?
Kasan dama ni ina da cikin mutanen da nake yawan faɗi wasu abubuwa game da gwamnati nan, amma na san cewa matsalar da aka samu shine shugaban kasan ba mutum ba ne da yake bi. Kwanan nan ne na ta tunani, sai na gane cewa shi mutum ne da yake yadda yake kallon cewa shi ba zai ha'inci kasa ba.
Ban katse ka, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan ta gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, ta da fatan za a gafarce mu inda mana cikin shiri aka samu tangarɗan wani na'ura. A yanzu kan dai zuwa yanzu duka injiniyoyinmu sun yi maza sun shawo kan wannan matsala, tare da fatan za ku gafarce mu akan wannan. Fatima, barkamu da dawowa. To mai gida, barkamu da dawowa. To alhamdulillah, kafin mu tafi kana mana bayani dangane da fahimtar ka dangane da jawabin shi mataimakin tsohon shugaban kasa, wato Olusegun Obasanjo, inda ya magana kace ai kusan yawanci ma mutanen magana shi yasa ake bukatan wani mahaukaci wanda yake dan uwansu da zai musu gyaran garan bawul.
Eh, mun yi wannan magana, sai kuma na fara magana akan yadda shugaban kasa yake gani cewa shi bai da niyya ha'inta kasa, sai kuma sai ya ba mutane aiki, sai ya ƙyale su, bai san cewa su ba irin shi bane.
Subhanallah.
Shi yasa mu muke ganin laifin shi sosai. Kuma muna gani ko a wajen Allah ba sai da zai yi ba. Dan ba zai yiwu a baka amana, ka doki amana nan ka ba wasu suna abin da suka ga dama Eh, wannan kuma sai ka ga wannan kasan, in kana shugaba, ba ma kasan ba, idan kai uba ne na ƙwarai, kana da yaya, ko saka dare ka tashi ka je cikin ɗakin su ne suke yi, haka ake
suke yi.
Ka duba.
'Ya'yanka mata ya kamata jakunansu kana budewa ne in sun dawo daga makaranta, sai ko sun je islamiyya ko sun fita haka ɗin nan, sai ka zo ka zubar da kayan su a cikin jaka da littattafan gabaki da ka buɗe da
Kana bincika me suke yi kenan.
Ma'ana zai sanya ido akan
Sa ido dai, kana bibiya.
Eh, wannan dole ne. Kuma abin da shi shugaban kasa ba yi kenan. In ba haka ba, a maganar gaskiya, a cikin wayannan da suka fito takara gabaki ɗayansu ba irin Buhari fa. Amma ni fa a waje na ni Eh, duk da haka kuma na gan shi total failure ne.
Ra'ayinka.
Eh, saboda me ya bar mutane ta yaya? Ni a yanda nake gani ma yanzu ana magana wani ya yi gaba da 80 billion, har ina ta tunani ko kuskure aka yi, ko 8 billion ne ko 80 million aka ce billion. Kowane jaridan na duba sun ga 80 billion. To sai har ni ina tambaya ko ni ne ido na baya gani sosai, ko B ne ko M ne. In M ne, million ne.
Na'am. Na to ban katse ka, bari mu kara komawa dai. Har yanzu akwai wata na'ura da muke ganin tana da tangarɗa. Masu kallon mu, a gafarce mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci bisa samun tangarɗan wani na'ura. A yanzu kam a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya.
Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka tafi bisa tangarɗin na'ura da muka samu, amma zuwa yanzu kusan an shawo kan matsalar, tare da fatan za a gafarce mu akan haka. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
To Alhaji Atiku, barkanmu da dawowa, tare da fatan za ka yi mana afuwa na bisa abubuwan da suke ta faruwa na na'ura.
Ba komai ba.
To alhamdulillah, kafin mu tafi kana ta bayani dangane da batun nagartan shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma yadda ya zaɓo mutanen da suke marasa amana da abubuwa ne da suka taɓarɓare ƙarƙashi inda yake baya bibiya, har ka kawo misalin cewar ko da 'ya'ya mutum yake da shi ya kamata ya sanya ido a kansu, ya ringa binciken me suke yi. Na'am.
Banda wannan accountant general na wanda aka same shi da irin wannan abun, kusan ministocin magabaki ɗaya wanda suka sayi fom ɗin nan.
Na'am.
Da bari dai kar in faɗi maganar da yake za a ce ai wannan kamar zagi ne, amma dukansu ba nagartattu ba ne wanda suka sayi fom ɗin nan. Domin in ka duba, idan mutum ya zama shugaban kasa a shekaru 4, kuɗaɗen da zai samu shine kamar miliyan 56,500. Kuma a shekaru hudun nan da za ka samu wannan kuɗin, ka fitar da miliyan 100 ka sai fom, in ba sata za ka je ka yi ba, gabaki su ba mai kishin kasan da zai fitar da wannan kuɗin da ba kere da kuma handan ba zai je yi ba gabaki su. To ka fitar da wannan kuɗin, a ina ma ka samu kuɗin?
Salarin su ma nawa ake biyan su?
Nawa ne Kana minista. Wasu ma fa dan sabar rere irin na kasan nan, an fitar da wannan kuɗin, sai kuma sun ce sun janye, ba za su ma yi takara ba kuma.
Eh, kuma sun yi asaran wannan kuɗin.
Sun asara wannan kuɗin.
Ko a jikinsu.
Ko a jikinsu.
To me hakan yake nufi?
Kuma kusan gabaki ɗayan su fa, dan yawancin su na san su, mutanen su fa wahala suke. Su fa iya abin da suka sani game da mulki. Abin da kuma ni yake ban mamaki da musulmin da wanda ba musulmai ba shine in ka samu mulkin kasan nan, ka yi handama ka kwashe dukiyan, sai mutum dan sabar reni ko suna gan Allah dan ya ƙyale mu, sai in ka sashi kamar wanda ake tuhumarsa da yin gaba da wajen biliyan 80 ɗin nan yanzu. Ba mamakin ka je Kano yanzu, tunda dan Kano ne, na wuce wani gida zan je Minjibir, an ce ayi wannan shi ya gina. To in ya gina masallaci kamar a Kano yanzu, ka gina masallaci na miliyan 50, azumin da ya wuce kuma ka sayi buhu shinkafa kamar 100, sai a dafa a sa ma mutane nama guda biyu suna shi, sai suna shi, ai wannan mai tsoron Allah ne, akwai shi da kyautata a jama'a. Wata mutane sun zama wani iri, ni har tausaya ya'yana nake, dan ni ba ta kaina nake yanzu ba, sai gan cewa irin wannan duniya ne ka kawo irin wannan 'ya'yan, amma ba ni na yi ba. To irin wannan duniya ga irin mutanen da kake rayuwa da su, wanda ya saci ya gaba da irin wannan kuɗin, ba fa zai kashe miliyan 500 ba fa a cikin kuɗin. Sai ka gan malamai sun tashi ranar Juma'a ana Allahumma Allahumma akan shi, ana addu'a.
Ana huɗu.
Ana hutuba, ana ta yi kamar za a yi kuka Akan irin wannan.
Na sarki.
Shi yasa fa idan mun mutu Allah ya tayar da mu gaba ki da inda ba dan bala'i da yake kan kowa a wannan ranar ba, Da za a yi kallo.
Da za a yi kallo.
Domin za ka ga wanda kake gan cewa wannan shine waliyin Allah a duniya, ce shi keke dan iska ne.
Matsalar dai kowa na ji da nashi. Asha.
Da shi da Fir'auna ma, ashe da kaɗan Fir'auna ya fi shi.
Matsayin ma Fir'auna ma don saboda ya ce shi Allah Wataƙila da wannan kawai zai iya bin sa.
ne. Ya ce Allah ne. Eh, wannan ne ai, dan wannan ne ba haka ba ai ko Fir'auna ma ya gansu ma zai ce kai, wa'annan ma wa'annan 'yan Najeriya din da fa
akwai matsala.
Lallai fa.
Kaka mutum fa har sallah fa yake ba. Abin da yake ban mamaki, amma abin da ya sa ni ban cika mamaki ba shine idan na tunani ga aya da yake cikin Suratul Ankabut, sura mai lamba 29, aya mai lamba 45, sai in samu kwanciyar hankali, domin abin da Allah ya ce game da sallah shine aya mai lamba 45 shine inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. To tunda sallolin da suke yi bai hana su irin wayannan abubuwa, aka san ko dai ba su san me suke yi game da sallan ba, ko dai ba su a sallah da ikhlasi da kuma khushu'i.
Subhanallah. Wataƙila ma ba sa ma sallan kwata.
Dan wasu su suna sallah. Dan ni na san wanda ake gya da har ya taba ban, na fito daga masallaci ya yi mun kyauta 100,000. Eh, shi an ce ya saci kuɗi ne da yawa, shi yasa daga ba ake gya mun fa yake gani in ya ga almajirai sai ya dinga taimaka musu. To shi ni kuma tun da ban Duk da cewa haka ma, to ni ban da evidence ya saci kuɗin ma ai.
Baka sani ba. Kai dai ka karɓi rabon ka dai tunda
Ya fi mun yin sallah ma, don kusa kowa ya fi mu sallah,
Saboda zai nafilfilu
kuma yana taimaka mutane. Amma ba haka ba ne matsalan. Shine akwai hadisi cikin Arba'una Hadis, hadisi mai lamba 10, wanda Abu Hurairah radiyallahu anhu ya karɓa, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Wannan hadisi in ka duba Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda sharhi wannan hadisin ina gan Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya yi wa sharhi, yake nuna cewa
Cikin sharha na Ibn Hajar.
Wannan kuma na ji babban malami mu, masoyi mu, Sheikh Jafar rahmatullahi alaihi yake magana wannan in ka saci kuɗi haka, abin da za ka yi daga ciki abu biyu da zan kawo shine ka mai da kuɗin gaba gida, dan ko ka ciyar da shi ka je aiki, aikin banza kake. Kar ka je an ce duk wanda ya yi aikin haji ya yi aikin haji ko ya alheri, wannan ba ladan da zaka samu. Ai wanda ake ba da lada wanda kuɗi na halal ne. Eh, ba lada wannan.
Wancan hadisin la yaqbalu illa tayyiban.
Na'am. To su ban san malamin da suke gaya musu ba, ko su wani irin karatu ne suka yi wannan. Wallahi tallahi baka samu lada komai. Shi yasa wani lokaci mutane kana siyasa nan ka ce a Atiku kai da kake takara, ai in ka ci zaɓe za mu samu kuɗi. Na ce to ko ni ma ba zan samu ba. Wani mu samu.
Tunda na
Ko ni ma ba zan samu. To akan me zan saci kuɗin jin gina masallaci da na san ni na san ba lada zan samu ba. Na san ni ma ba samu zan yi ba. Ni dai in samu abin da zan ci dai, ba wai zance to ta yaya zaka je a ai ba siyasa.
Akwai salarin ka.
Akwai salarin ka zai isa. Sai dan ka sa kanka na cikin wasu abubuwa. Eh, shi ne dai kuɗin ne ba za su ishe ka ba. Amma to shi yasa ni ina mamaki wani irin musulunci mutane suke a kasan nan ne. Ka zo dukiyar kasa haka ba ka ma buƙata. Ni ba ma wannan ba, ko halal Allah zai bani, ni ban san me zan yi da 80 billion, me zan yi da su. Sai dai iya abin da zai sa yi fata samu irin wannan, saboda na san akwai marayu da yawa.
Sai ka ɗauki
Taimako. Da kuma ni ina da fata cewa arzikin da nake nema kan abin da nake nema ke dan na yayana na ga Allah ya gama yi mun, ba na samun matsalar biyan kuɗin school fees din su da sauransu da abinci.
Nauyi dai da haƙƙi wanda Allah ya dora.
To akwai ina fata ko ba yawa dai kamar mutane 1000 haka ya zama ni na yi kula da su da shan su da karatun su har zuwa jami'a, kuma na nema musu aiki. Ni dai ko ban yi ba dai, ko ba yawa ko 1000 dai a irin wannan. To akan wani
akan wani 80 billion.
Ya, to baka ma buƙata 80 billion inda irin numbers da ni nake sa rai Allah ya taimake ni in yi, baka buƙata 80 billion. Baka kai 5 billion fa zai wannan abin da nake magana. 80 billion da yawa fa, da yawa. Shi yasa wannan saurayi a dan uwanmu EFCC chairman, kar wasu Malamai na karya su zo su ga mai cewa wannan dan uwanmu ne, ya kamata kar ka tona mai asiri, ai Allah asitir ne, yuhibbu satar. Sai aka maka wani hadisi, wani na hadisin gaske ne fa, fasara na karya ake kawo maka, ai Allah mai sirri ne, yana so a sitata ba, ai ba wajen ba ne wannan.
Rufa bayan Kuma su kawo masa hadisin da yake cewa duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa
Eh, ai ba nan ba ne, ai ba nan ba ne, ai ba nan ba ne.
Na'am.
Mutum ya cuci miliyoyin mutane kuma ka ce za ka rufa mai asiri? A'a, a tabbatar ba sharri aka yi mishi ba, sannan kuma a karɓi dukiyan gabaki ɗaya, sannan kuma in doka ta kasa ta nuna cewa a kai shi kurkuku, a tabbatar ya je kurkuku. Sai dai ya je kurkuku, tun da dan uwanmu ne, za mu dinga zuwa muna gaida shi, muna ba shi abinci ya shi, tunda ya kamata a kwashe kuɗin gabaki ɗaya, gabaki ɗaya, duk arzikin da yake da shi a duniya gabaki ɗaya a kwashe. Sai mu kuma tunda dan uwanmu ne ba za mu kishi ba, za mu dinga zuwa in Kuje prison aka kai shi, muna taimaka mishi da abinci. To wannan za mu yi, sannan kuma mu yi mishi addu'a Allah ya yafe mishi. Shi ne wannan, amma ba wai zance.
Na'am. To daga ƙarshe, ganin cewar lokutan da za mu tafi hutun rabin lokaci yana ɗan da ko saboda na san cewar masu kallon mu suna nan sun zago, su ma suna da buƙatan su yi tambaya watakila ko su nemi ƙarin haske. Wani shawari kake ba wa al'umma lokacin da suka gane cewar mutum yana ɗiban irin waɗannan kuɗi yana zuwa yana ba su?
Eh, da na farko dai ni fa ba malami ba ne, almajiri ne, sai dai maganan nan ne dan na san akwai musulmai da yawa da suke sauraron mu, shi yasa nake kawo hadisai irin wannan.
Ya biyo magana ne ya biyo da shi.
Eh, domin wa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika adhafu iman. To yin amsan ka shine yin amfani da wannan hadisi, tunda shi bawa EFCC chairman ya yi ƙoƙarin nashi, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ne yake da iko, shi ne hana da hannun kenan.
Amin.
Mu kuma za mu iya magana namu da baki, da mu ba mu samu je wajen shi ba, balle a mu kama shi.
Ana da hannunsa ba.
Sauran mutanen kuma sai su ki aikin shi da ya yi ɗin nan a zuciya, ba wai a dinga zuwa na ranka ya daɗe ba, har da faɗi aka sashe akan me wanda yake in ya tabbata ya shi ya yi irin wanda mutum ne shine za girma ba ba bai cancanta ba a girmama shi ba kwata kwata. Sai a kishi kar a je ba shi yake arzata, Allah ne yake arzutawa. Kwayoyi da yawa cikin Kur'ani wanda in dai mutum musulmi ne bai kamata ma ya dinga shakkan wani ko kuwa ya dinga jin tsoron wani dan arziki ba. Saboda mai in ka duba cikin Suratul Rum, sura mai lamba 30, aya mai lamba 37, in ka duba Suratul Ankabut, sura mai lamba 29, aya mai lamba 62, in ka duba a cikin akwai surori da yawa haka, Allah shi yake arzutawa. So akan haka kar mutane su dinga gan shi eh abin da za ka yi, kai kokar ka fita da ka je nema arziki, kuma ba mutuwa za ka yi ba, za ka samu in dai duk abin da Allah ya rubuta, kuma ba wani hasada, ba wani abin da za a iya yi maka. Shi yasa idan mutum yake shi ya shi a sai na nuna maka ba abin da zai iya yi. Sai ba wai mutane ne abin da yake ban mamaki, wai musulmi yana jin tsoro.
Eh.
Musulmi ka ji tsoron mutum ko ka ji tsoron aljan, a nan me Allah ya maka nasara da mai da kai musulmi, iya ka dai kana buƙata akwai zikirori wanda yake Allah maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya koyar da mu, to wannan da zaka dinga yi, amma ba wai ka ji tsoron mutum ko na aljanu ba.
Ma'ana su daina da ya karɓan kuɗin irin waɗannan.
A daina, a daina. Ko ni ma da aka ban 100,000, ai ban da evidence ba, dan wannan mutum har yanzu EFCC ba su kama shi ba.
Kawai ana ta raɗe-raɗi ne.
Wato karo ne ce ya aka rakan lawo ya ce ya karɓi rabonsa a masallaci.
Gaskiya.
Ina fito da daga masallaci ne da asuba, ya sa hannu aljihu ya bani, ya sa a hannuna 1000 ne.
Eh.
A na je gida na ta kirgawa sai da daidai 100,000.
Ranar kan ba za a fita ba kenan ranar kan.
To Allah ya kyauta.
To wallahi haka yake. To ina ganin Fatima lokaci yayi ko saboda lokaci ina ganin.
Kuma ga masu kallo haka ne. Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, ko in ce kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku.
To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka karanto muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban, inda kuma shirin ya zo da mu har zuwa lokacin da bakon namu ya shigo, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda ke dan siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda yanzu kam shirin zai ci gaba da kuma baku dama. Ga lambar wayan na aka akwati talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin da kuma wato abu labarin da ya ji hankalin ku. Fatima, barkamu da dawo.
Barkanmu da dawowa.
To Alhaji Atiku, barkamu da dawowa.
Na'am, barka.
Kusan ma mun shigo ga kuma kira kira, ina ganin za mu fara ɗaukan su domin fara jin menene ra'ayinsu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, sunana Bashir, ina kiran ku daga jihar Bauchi.
To Malam Bashir, barka da shigowa mutanen Bauchin Yakubu.
To.
Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Mun ji daɗin sharhin da babban bako ya mana.
Na'am, muna godiya.
Kuma wannan yana ilmantar da dukkan wani ɗan Najeriya ne.
Na'am.
Ya san 'yancinsa, ya san haƙƙinsa, kuma ya san me ya kamata yi. Wanda yanzu majority matasan mu kowa ya tashi ya gama karatu baya tunanin neman halal. Kowa sai ya ce gwamnati, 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 kuma duk abin nan ka na ganin wannan ya yi sata shine a gabanka. Ya kamata mutane, akwai hanyar neman halal da yawa, kuma mutane ya kamata a yanzu a zauna a yi taka a tsantsan. Lokaci ya zo na hidimar siyasa, a zauna a nutsu a duba shugabanni masu adalci wanda za su kyautata inganta rayuwarmu, za su san ba mu ilimi, za su ba mu tsaro, za su tabbatar mana da komai, ba barayi ba. A zauna a nutsu duk a kawar da wani abubuwa, a nutsu a fitar da maganan kuɗi, a zauna, saboda kuɗin kana da shi ma yanzu baka da kwanciyar hankali.
Kwarai da gaske.
Kana gidanka da a zuwa ɗauke ka, kana kasuwanka da a zuwa ɗauke ka, ka kai 'ya'yanka makaranta hankali ba kwance ba. Ya kamata duk a kawar da wannan abun, a zauna a nutsu, a yi karatun ta nutsu, mu dawo ma kanmu tsaro, mu dawo ma kanmu da yadda da juna, dan yanzu ba yarda da juna. Mu dawo mu inganta rayuwarmu kamar yadda take a baya, amma yanzu rayuwa ya dawo wani iri. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kawo mu ƙasar mu Najeriya zaman lafiya.
Amin ya Allah. To muna godiya Malam Bashir daga Bauchin Yakubu, tare da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum, Malam Abdul Fatah, Malam Bakar da Malama Fatima.
SMD, barka da shigowa mutanen jihar Lagos.
Daga jihar Lagos.
To, barka da shigowa.
To, a gurguje, Malam Abubakar ko kuma Almajiri, kamar yadda ya faɗa, da alkhairi bisa nasihohi da kuma jawo hankali musamman ta ɓangaren shugabanni. Kuma na yarda da shi 100%, musamman rauni da aka samu na ɓangaren shugaban ƙasa ta rashin bibiya. Domin a tsarin gudanar da mulki akwai tsari na monitoring and evaluation. Zan yarda da shi idan kuma ma kai kanka da mai sauraro muka ko a lokacin da shugabar ƙasar Jamus Angela Merkel ta kawo ziyara a Najeriya, ta zo da 'yan kasuwa da manyan kamfanoni. Yadda aka fara tattauna, that is ranar 31 ga watan Agustar shekara ta 2018 kenan, aka fara tattaunawa yadda za a samar da ingantaccen wutar lantarki a Najeriya. Wannan abu ya yi wa 'yan ƙasa daɗi ƙwarai da gaske. Yulin shekara 2019 da gwamnatin Najeriya da wannan kamfani na Siemens suka rantaba hannu, abin da ake cewa MOU, akan tsarin samar da wutar lantarki da zai ci kuɗi kimanin dala biliyan 2.3, 2.3 billion US dollars, wanda a tsarin shi ne za a samar da megawatt 25,000 daga wannan lokaci zuwa shekara ta 2025. Har kawo yanzu tsit kake ji. Mu koma ɓangaren ta 'yan takara da ake ta magana. Ai abin da ya maimaye siyasar Najeriya, wanda muke ɗauka mu a matsayin kamar kansa, shine ɓangaren wannan internal democracy da demokrada da 'yan siyasa ba sa iya fitarwa. Siyasar ta karkata, siyasar ubangida, siyasar kuɗi, siyasar sarrai, wanda ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Daga nan ne tushe. Ai kaman gini ne, in kai gini babu foundation, me sunan ginin? So foundation din ya fara daga nan. Amma yanzu kalubalen yanzu, tunda bamu da confidence akan delegate yan Najeriya, wallahi al'azim mu mai da hankali, mu yi da gaske a zaɓen nan da za a yi. Kada mu damu da wata jam'iyya, domin kamar da kullum yake faɗa, mu ba 'yan siyasa ba ne, amma maganar ita ce, waye ɗan kishin ƙasa da ƙasar take cikin zuciyar shi da zai kawo ƙasar ci gaba? Muna da matsaloli bila adadin, kama daga harkar lafiya, harkar tsaro, harkar ilimi. Amma duk cikin 'yan takarar nan, kai wani ma in ya kalli 'yan Najeriya wai sai ce musu shi so uku yake shan garin kwaki a rana. To ya ilahi al'alamin, wannan personal interest ɗinka ne. Ana maganar national issue, maganar kishin ƙasa, maganar gina ƙasa. Me ya dame mu da wani shan garin ka so uku a rana? Yana iya yiwa abin da ranka yake so ne, ba wanda zai hana ka. Amma ka kalli 'yan ƙasa Najeriya a wannan kadamin, ka dinga gaya musu kana shan gari so uku a rana, me ya dame mu da wannan? Ina fata 'yan ƙasa za su mai da hankali su yi abin da ya dace. Kada mu damu da jam'iyya, wallahi mu bi cancanta, za mu iya sauya wannan al'amarin. Kada mu damu da al'amarin delegate, muna da jawo hankalin su su yi abin da ya dace wajen zaɓen ingantattun mutane wanda za su kawo ƙasa ci gaba. Idan ba su yi haka ba, mu kuma in mun zo, kada mu damu da jam'iyya, mu nemi cancanta, mu nemi cancanta. Fatan alkhairi, muna wa Malam Bakar fatan alkhairi, Allah ya yarda shi gida lafiya, ya san daga jihar Lagos.
To, muna godiya SND. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah. Da muke tare kuma daga ina?
Sai ya ɗaga murya.
To, tare da fatan zaka dan ƙara ɗago muryar taka domin muna jin ka can ƙasa ƙasa ne.
Wata fama Abdullahi daga jihar Osun.
To, Abdullahi daga jihar Osun, an waye gari lafiya?
Lafiya na muka waye gari, na babban babban barka da zuwa.
To, yana amsa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Mai gudunmawa na, abin da ba mu faɗi a faɗi da, amma ma talakawa ma muna da namu laifin wa.
Na'am.
Tun daga mai kuɗi ya zuba ma tantancewa ko wasu kuɗi ko wani iri ne za a gan muna jin shi ido. Kuma ya kamata ma talaka a ja mana kudu sosai. Don mafi yawan mu haka muke, ba mu tunanin kuɗi na halal ne ko ba na halal ba ne.
Na'am.
Na gode, a tashi lafiya.
To, Allah ya sa, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ina kwana?
Da muke tare kuma daga ina?
Hello?
Tare da fatan zaka ɗan rage sauta kwa talabijin ɗinka.
Lafiya kalau. Hello?
Da muke tare kuma daga ina? To, ina jin mun rasa wannan kira ɗin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Barkan ku da asuba.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Usman Abdul daga Kano.
To, mutanen jihar Kano, barka da shigowa.
Da aiki.
Menene gudunmawarka a cikin shirin?
To, kuma yadda babban bakon ku yake magana, yake sake nanata, yake sake jinjina miliyan 100 ta siyan fom. Ni kullum ina faɗe, ina ƙara faɗe, miliyan 100 a 'yan takarkarinmu da suka tsaya takara ba kuɗi ba ce.
A wajen su.
Kawai abin da muke so a cikinsu da a ce suna zuwa su ne mana bayanai dalla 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 na adalci. Idan suka ci zaɓe, ga abin da za mu, ga abin da za mu, suna gaya mana. Wallahi mu dan ka sa miliyan 100 ka sai ban babu damuwa. Misali yanzu a cikin waɗanda suke takarkarin nan, ka zo kai mana bayani ka ce idan Allah ya sa na ci zaɓe, dukiyar da na mallaka zan kasa ta biyan da an dawo da baitul malin ƙasa rabi. Ina ɗaya daga cikin abin da nake kamfen da shi.
Ƙudurinsa.
Zai faranta mana.
Yana daga cikin ƙudurorinsa.
Ce ina daga cikin kudurorinsa.
Amma faɗan yana ganin aiwatarwa ne tunda an sha
Kamar yadda wani fito ya ce shi da za a zaɓe shi zai je dajin Sambisa i wata 6. Ka gani da ji mutumin nan ina wannan sai dan ja sai dan yau da ni. Sai duk komai kankanta ina son sa. To dukkan mutanen da suke fitowa da bukatunsu, babu wani wanda yake fitowa da bukatunsa na abin da zai yi. Wanda ya ƙoƙari da ma sai ya ce zan dora daga inda Buhari ya tsaya. To dan Allah dan Annabi, idan ya dora daga inda Buhari ya tsaya, wani bala'i za mu shiga a ƙasar nan? Wanda bai ƙoƙari shi ke fitowa ya ga maka wannan, zan dora daga inda Buhari ya tsaya. To yanzu bala'in da muke ciki aka dora mana daga yadda muka tsaya, ina za mu kai kanmu?
Subhanallahi.
So dan Allah dan Annabi, ne abin da nake jan hankali ga shugabanninmu da suke son ƙoƙarin tsayawa takarar nan, kamar yadda babban bako ya faɗa, magana ta gaskiya, duk cikin su ba zai cancanta, amma babu yadda za mu yi, domin daga cikin nasu dole a ɗauko, dole ko muna so ko ba masu so. Mu kiran da muke musu, dan Allah dan Annabi, idan ka hau, kishin ƙasa ya zama shine a gaban ka, ba abin da zaka samu ba. Duk wanda za su hau mulkin nan, kowa ya mallaki abu da ya wuce tunani, kowannen su ya mallaki abu da ya wuce tunani. Amma idan sun hau din, wani irin kamun, wani irin riko za su yi wa Najeriya? Rukon su sake ninka abin da suka samu suke so su yi mana, ko kuma sassauci suke so su yi mana? So dan Allah da Annabi, ni kiran da nake wa shugabanninmu, su dubi Allah, su dubi matsayin da Najeriya take ciki. Ba za a ce wai misali mu ba ma kyashin Allah na tuba, ba za ka halatta haram ba, amma mu ba ma kyashin a ce abin da ka ɗiba ka je ka karata. Idan ka zo ka buɗe wani sabon shafi, buɗe sabon shafi, ka tsaya iya wancan da kai, ka je ka karata. Abin da ka zo ka samu, kai mana aiki da abin da ka zo ka tarar. Yanzu idan ka je makarantun mu, ga makarantun mu yanzu, wallahi tallahi ko mahaukaci zaka kai ka ajiye, wallahi ba kai masa adalci ba. Amma idan mutum ya zo, sai mutum ya zo yanzu misali mu a Kano, waɗanda suke zuwa suke fama faɗan bukatunsu, an ɗauke su an kai su gidan gwamnati, sun gama bayanansu, an tara musu delegate. Ina cewa dan Allah da na kuna delegate 500, dan Allah da na ku saka mun ƙuri'a. Maimakon idan ya zo, maimakon a kai shi gidan gwamnati, sai a ɗauke sai a kai shi wata local government, misali kamar Bunkure, ije iga halin da talaka suke ciki, i kamfen ɗinsa, i bayanansa a wurin. Wancan idan ya zo a ɗauke shi a kai shi Kunci, ije iga halin da talaka suke ciki. Wancan idan ya zo a ɗauke shi a ce a kai shi Rumfa Secondary School, iga da ta lalace. Wannan Allah idan ya gama sai ya ce to na bada biliyan 1 a gyara ta. To amma yana zuwa sai a ɗauke shi a kai gidan gwamnati, sai a kira masa delegate. Delegate ɗin nan sai a sha lemo, a sha waye, a yi dariya, a yi waye, a yi waye, sallame su, sai ya fita. Me ya sani na matsalar ƙasa? Me ya sani na matsalar jiha? Bai sani ba. Saboda haka idan ya ci, delegate ɗin nan ya sani da shugabannin nan su ne dai za su sake zuwa gindinsa ya sake ba su abin da ya saba ba su. Ni kiran da nake, Allah da Annabi, mu ci gaba da addu'a, mu ne musu addu'a. Wanda duk za a zaɓa, muna fatan Allah ya sa ko da ya zo da niyyar wata nufaka a zuciyarsa mara kyau, to Allah ya canza masa ita.
Amin ya Allah.
Fatan alkhairi, a tashi lafiya. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su jagorance mu akan adalci. A tashi lafiya.
Amin, Allah ya sa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Salam, barka da asuba.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Na magana da Abdullahi Dan Fulani Umar Gusau.
To Malam Dan Fulani, barka da shigowa tare da fata an waye gari lafiya a jihar Gusau.
Gida ya aiki.
To alhamdulillah, menene gudumarka a cikin shirin?
Ina yi maku alheri, muna nan mun tafi da ku, muna kallon ku, muna jin daɗi abin da kuke tattauna. Allah ya taimake ku.
To muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Mun gode.
To na shi fatan alkhairi ne gare shi, Fatima. Na'am, assalamu alaikum rahmatullah. To gashi mun rasa wannan kira. Kina ta dai jin yadda tattauna suke haɗa mutane daga jihar Kano, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk da ma dai zamu ba shi bakon namu dama domin. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Yahuza Umar ne, Yahuza Ibn Majah daga jihar Bauchi.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Insha Allah ina ba ku barka da zuwa da fatan Allah zai mai ku gida lafiya.
Amin ya Allah.
Ni dai kira da dan yi wa talaka shi ne su tsoron Allah.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauta kwa talabijin ɗinka.
Mu ma talaka da namu laifi. Mu ba ma yi wa shugabannin mu addu'a sai abin da su ba mu. Kuma su shugabanni ba su mana adalci ba, za su ba mu ne kawai.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauta kwa talabijin ɗinka.
To muna fatan Ubangiji Allah ya zaɓa shugabanni masu samu wanda muke so ba.
To amin, muna godiya, Allah saka alkhairi.
Allah ya tashe ku lafiya.
Amin ya Allah, Allah ya sa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To da wa muke tare kuma daga ina? Muryar taka ta yi ƙasa ƙasa. To sai dai ba ma jin kama kwata kwata. To alhajijin mutanen Gombawa, kaɗan ɗaga murya, har yanzu dai ba ma jin ka. Anguwan Bawa, har yanzu dai ba ma jin ka sosai gaskiya. To gashi ba ma jin mutanen Anguwan Bawa, tare da fatan za ka sake kiran mu a karo na biyu. Na'am, assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Abubakar Sani Anguwan Alkali Zaria.
daga ina? To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin? Tare da fatan zaka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Ina muku fatan alheri.
Na'am, ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka kuma ka ɗan gusa a gefe kaɗan.
Kwarai da gaske.
Ka ɗan gusa gefe kaɗan. To yawwa, to muna sauraron ka yanzu.
Ni zan yi tsokaci game da Hello?
Muna tare da kai, sautin akwatin talabijin ɗinka yana dawowa cikin shirin namu, ba ma jin ka. To ina jin wannan ya samu tangarɗa.
Game da malam da ya bayani game da ainihin masu kwashe dukiyan ƙasa, ko da yake zargi ne aka ce ana yi tukunna kuma da bincike.
Na'am.
To.
To gashi wancan kiran kuma ya yanke. Assalamu alaikum warahmatullah.
An ta lafiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Bula Makasum daga Inusari.
Daga ina?
Daga Inusari.
Yusufari daga jihar Yobe kenan?
Inusari daga Yobe.
Okay.
Inusari Local Government.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
An ta yi lafiya.
Lafiya kalau, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Gudu mana kan bugu ne nake magana.
Na'am.
Shine nace tallafi ne muke so daga siyasan mu.
To.
Muna so a shugabannin mutanen da muke gudun mu, muna so cin gaba. Muna fatan duk wanda suka goyi bayan muna so mu ji gaisuwa a cikin wannan TV.
To.
Shine bukatan.
To muna godiya.
Shine bukatun mu duk wanda
To Fatima, kin dai ji suna kira ga sauran 'yan group din su cewa duk waye ne su je gaishe gaishen su a gidajen talabijin ɗin nan. Su masu sauraro 'yan group din su. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Na'am, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Awal Inuwa daga Lagos, mazaunin Lagos.
To mutanen jihar Lagos, menene gudunmawar ka a cikin shirin namu?
To gaskiya abin da zan bada shawara a nan shi ne, dan Allah mu a farkon farko tukun zan fara, mu talakawa ko kuma mazauna arewa, manyan mu sun riga sun kashe mana arewa tuni.
Subhanallah.
Ba abin da za mu yi sai dai addu'a, Ubangiji ka ba mu shugabanni na gari. Dan musamman ni ka ga a nan nake a Lagos, mazaunin Lagos.
Na'am.
Amma idan ka zo ka ga abin da ke faruwa a nan, za ka ga cewa abin sai baka tsoro da tausayi. Wallahi tallahi za ga cewar yawancin mutanenmu akalla a lalace, a taƙaice in ma ta garin takadiri, Mutanen arewa suna nan a Kano, wai a Lagos sun fi mutum miliyan 10, kuma yawancinsu a caba ake yi, shushaina, tallan lemo, daku, a yankan farce, abubuwa da gashi nan, duk abubuwa sun riga sun zo sun rincaɓe mana, saboda mutanenmu idan sun zauna daga su sai 'ya'yansu sai aljihunsu, me za mu tara, me za mu ajiye. Saboda haka ina ƙoƙari akan wannan, dan Allah dan Annabi, nasiha da nake yi, nake so in gaya wa mutane, al'ummar mutanen arewacin Najeriya su sa ido su gani. Wannan duk wannan masifun da wannan abubuwa da suke faruwa a arewa ba wasu suka tallata mana ba illa shugabanninmu. Me isa su ba za su kishin mutanensu ba? Yanzu in ba da misali ɗaya. Fashola ne mutum ɗaya bai rabe aka ba minista a nan ɓangaren Yarabawa, aka ba shi Works and Housing da ɓangaren wuta. Billahi lazi la ilaha illa huwa, za a magana mai ke ma baka isa ke awa 3 ba wuta a Lagos ba. Yanzu manzan ƙananan masana'antu ban samu aikin yi ba? Ai sun samu. Yanzu makaniki, tela, mai yankan, wanda yake dai da ƙaramin masana'antu sun samu. Duk tsadar wuta ta fi fetur, ta fi gas. Saboda haka mu yanzu arewa kaga babu wannan. Sannan shi kaɗai ɗin yanzu duk yawancin manyan mukaman nan da gwamnatin Buhari ya kafa, ba waɗanda suke da manyan mukamai irin arewa. Amma me suke yin arewa da advisors da ministoci da waye? Amma shi kaɗai yanzu wutar da Lagos take da ita kaɗai, wallahi duk sai 19 nan arewacin Najeriya ba su da ita. Iya Lagos kaɗai. Mutum ɗaya ya so nasa, yana tunanin gaba, al'umma sai cewa ba kan sai cewa ba. Amma mu ba tun da ake a Najeriya, a tarihin da na sani da na baya da na sani da wanda nake ciki, na ga mulki iri-iri tun na shakar, ban taɓa ganin gwamnatin da aka so son kai ba, aka ɗauke kai aka zuba yan arewa domin su taimaka yan uwansu irin wannan mulki na baya wallahi. Amma babu abin da kake wa arewa. Sannan na biyu, babu kishi akan yan arewa waɗanda mu manyan mu suke nunawa. Yanzu musamman zargin da muke yi, Boko Haram, yan arewa da shugabanni suka kawo ta, da su aka hada baki an zo an kashe arewa. An zo wannan kidnapping da waye da kashe-kashen nan da ba gaira ba da inda aka dawo yammacin arewa an kashe ta, da shugabanni aka hada baki saboda biyan buƙatar kansu. Kuma wai ka ce musulmi ne kai, aka yi tsaya kai sallah ka ce kana gode wa Allah ko kana neman wani abu gun Allah. Suna jin tunanin mutuwa kuwa? Me za ka yi duniyar? Nawa za ka yi? Lahira ita ce makama. Saboda haka ina ba da shawara akan duk wani wanda yake talakan Najeriya ya tsaya ya nutsu ya buɗe idonsa. Yanzu a daina siyasar wani wai siyasar wai jam'iyya ko na ka tsaya kai siyasar kanka, ka duba ga waye ya dace, kuma ku jajirce a tsaya a kafa a tsare. In ya so tun ba za ba ka haka wannan ba, haka za a tafiya wallahi.
To muna godiya tare da fatan za a takaita.
Makaranta suke tawa.
Na to muna godiya, Allah ba
Ubangiji Allah ya za a mana shugabanni na gari. Ubangiji Allah ya karya dukkan wanda baya son talaka ko ci gaban talaka ko ci gaban arewa, Allah ya kauda shi daga kada Allah ya ba shi ikon ragaman mulkin Najeriya ko shugabanci a ɓangaren arewacin Najeriya.
To amin, muna godiya. Wa alaikum salam. Na to kasancewar lokaci, ina ganin zamu ba wa bakon mu dama ya yi domin ta'aliki akan su waɗannan kiraye-kiraye. To yana bismillah.
Daga maganganun da mutane da suke yi, za ka ga cewa mutane ma na kasan ba sa jin daɗi abubuwan da yake faruwa, kuma sun yarda da maganar da muke yi. Su ma ba sa so abubuwan ya shiga ba a haka, shi yasa ma suke addu'o'i cewa Allah ya zaba mana shugabanni na ƙwarai. Kuma muna wannan addu'a ƙwarai da gaske. Sai dai abun inda ba dan Allah ne mai yi ba, dan halinmu ne zai wuya. Saboda mu ma muna buƙata mu gyara, mu gyara sosai, domin 'yan siyasa nan daga cikin abubuwan da yake sa su ma suke idan sun samu ofis su kwashi kuɗi shine sun san cewa idan sun je takara, inda takarar da ya wuce House of Assembly Da chairman na local government da kuma councilor. Gaskiya in ba Kano da na gan an zabi wani abokinmu ba lokacin bai da kuɗi ba. Ba na tunani kana iya cin zaɓe House of Reps in baka da kuɗi.
Baka da kuɗi.
To dama dama House of Reps, amma aka wuce aka je Senate, ai lokacin su Malam Ibrahim Shekarau da shi ma talaka ne, don haka ya gaya mun ma cewa shi a gidan haya yake ma, daga gidan haya ya koma gidan gwamnati har aka gina mishi makeke gidan nashi da yake da shi a Kano. Shi ya gaya mun, ni da shi ya shi dama. To sai dai Kano kenan, ka san mutanen Kano abubuwan nasu daban ne. Su wani irin mutane ne dai yadda suke cewa ko da ka zo an fika. To su da suke na lokaci dan lokaci ma na cewa ma sai dan takarar gwamna ya hau a shaba yana daga hannu, in ba Kano ba a na za irin wannan Kano ba, dubi local government 44. To amma abu ne mai wuya yanzu, ko a yanzu nan yanzu zai wuya sosai in baka da kuɗi, domin inda za ka yi takarar gwamna ko a ina a kasan nan, kowace jiha da kana buƙata dai, ko baka da kuɗi kana da biliyan 2. Biliyan 2.
Biliyan 2, ba miliyan 2
ba. Ba miliyan 2 ba, inda takara kake da gaske kana buƙatar biliyan 2. To tunda abun haka ne, ai an maidaita abun kuɗi, shi yasa ya zama cewa ko in ma mutum dan iska ne, in yana da kuɗi zai zo ya yi takara. Zai zo kuma yana gan cewa zai iya shan zaɓen. To shine matsalolin da muke fama da su, sai dai mu ci gaba. Shine ake buƙata dinga wannan addu'a da kuma a yi wasu hanyoyi, dokoki wanda yake zai rage kuɗaɗen da mutane za su kashe. Amma ya kamata wani abin da nake tunanin, a yi bincike ga duk wanda zai shiga takara. Ya zama binciken da EFCC za su fara yi shine a waje in kashe za ka yi takara, tun daga wani lokacin ne za a iya kama ka, sai ka kawo account ɗinka na farko, baka saka je ka sai form a kowace jam'iyya.
Ka kwararo bayanai kuma gashi lokaci ya hararo.
To na'am.
Ina ganin insha Allah rabbi za mu dasa aya, alabashi da muka samu wani lokacin ko a wani shiri na gaba ne za ka bayyana mana wannan abu, domin na ga ka ɗauko shi da faɗi.
Na'am.
Ta Fatima, gare ki.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku daga nan Kaftan TV Hausa a yau safiyar Litinin kuma kai tsaye. Muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu, kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, duka-duka a nan muka kawo ga dasa aya a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, sai bakon namu wato Alhaji Abubakar Atiku Isa, wanda shi dan siyasa ne kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum. Da haka muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin sabon shirin, tare da fatan za a wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina 'yan uwa al'umma.